A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. To ‘yan uwa, ina yi muku fatan alkhairi. Yau ma to alhamdulillah muna ɗauke da wani sirri mai matuƙar amfani. Sirri ne wanda ‘yan uwa za su ji daɗin shi matuƙar gaske, ko da ban faɗa ba, na san tabbas za ku ji daɗin wannan sirrin yanda ni bana tunani. To sirri ne mai matuƙar amfani. To burinmu dai duk wanda ya ji wannan sirri, to ɗan uwa mutum ya dage ya yi shi insha Allahu domin biyan buƙata, buƙatar ka ta biya. To wannan dai sirri ne wanda ya kasance kamar yadda kuka ga mun ɗora muku akan cewa domin samun arziki da buɗi amma me da gaggawa. To ya kasance wani yana son ya samu wani arziki, shi arziki ba dole sai kuɗi ba. Allahu subhanahu wa ta'ala zai azurta ka da abin da idan ya baka shi kai da kanka za ka ji daɗi. Wani abu za ka ga ya baka shi ne, to ƙarshe idan ka sai da abun kuma sai ka ga ka yi arziki. Wani kuma abun kuɗin zai baka da hannu, ba wai dole sai dukiya su ne arziki ba. Allahu subhanahu wa ta'ala zai azurta ka da wasu abubuwa daban-daban waɗanda kai da kanka za ka yi mamakin su, kuma za ka yi mamakin mallakar su a wannan duniya da kuma lahirarka. To insha Allahu wannan kenan. To bi iznillahi in dai akan wato ainihin samun arziki ne da gaggawa ko buɗi da gaggawa, insha Allahu ɗan uwa ka riƙe wannan sirri na baka shi, ka ɗauka ka wato ainihin dinga yin amfani da shi ga wanda yake so amma. To sirrin yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. To yanzu za mu ba ku sirrin don ‘yan uwa a yi kuma a samu biyan buƙata. Amma me kafin mu shiga cikin sirrin, kamar yadda muke faɗa a kullum ‘yan uwa, idan ya kasance wato ainihin zuwanka ne ko kuma zuwanki ne wannan gida na farko na Asraru TV NG, to muna yi maka barka da zuwa ko kuma muna yi miki barka da zuwa. Fatan kun iso gida, wannan gida na Asraru TV NG, fatan kun iso lafiya. To muna yi muku barka da zuwa. Kada ku manta ‘yan uwa da ku daure ku danna mana wannan alama ta ja, ku danna ƙararrawa ta sama kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allahu zai shigo maka wayanka nan take. Haka ka tura ‘yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri da muka saki ko in ce da za mu saki. Yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske ga wanda ya same shi. Wanda kuma ya kasance tsoho na gidan nan, to muna yi mishi barka da wannan rana. Mu shiga cikin sirrin kai tsaye yadda za mu faɗa muku domin ku yi wannan aiki kuma a sami biyan buƙata. ‘Yan uwa a daure a yi, a daure a yi, kar mu dinga sakin sirri kuma ya kasance ba a yi ko sai dai kaga mutum ya saurara. Insha Allahu a daure a dinga yin amfani da shi. To da farko abin da za ka yi, wannan aiki ana yin shi ne kwana 7 za a yi ana yi. Ta iya yiwuwa ma ka riƙe shi ya zamanto aikinka ne kullum. Yauwa, ga mai wayo yakan iya riƙe irin waɗannan sirrikan ya zama jikin shi, ma'ana yana ta yin shi ba tare da ya daina ba. Wani idan ya samu sirri ya dinga yin shi ne kenan. Wani kuma adadin da aka faɗa mishi ranan, sai ka ga mutum da ya gama ranar da aka faɗa mishi kawai sai ya shiru. Shi kenan. Ka dinga yin addu'a ɗan uwa, a dinga yin addu'a, a daina jinkirtawa. To insha Allahu wannan kenan. To mutum zai yi wannan aikin da za ka yi ne, za ka yi shi ne kwana 7 za a yi ana yin shi. Kamar yadda muka ce, ko kuma ka riƙe shi ka ta yin shi iya adadin da ka ga za ka iya, ko kuma ya zamanto jikinka kamar sallar da kake a rana. Yauwa. To haka. Misali ranar da za ka fara yin wannan sirri shine kamar haka: ranar Juma'a. Za ka fara Juma'a ne wannan aiki. Za ka ƙare ranar Alhamis. Za ka fara Juma'a ka ƙare ranar Alhamis. Da farko kamar yadda kuka ga mun rubuta muku waɗannan wato ainihin rubutu mun ɗora muku akan wannan bidiyo, to haka mutum zai karatunsu. Amma me abu na farko da za ka fara yi shine Rana ta farko ranar Juma'a, a kowane lokaci za ka iya farawa, za ka fara karanta ya Allahu, ya Allahu. Za ka yi ya Allahu sai ka yi shi ƙafa 1000. Ƙafa 1000 za ka dinga karanta ya Allahu a rana ta farko kenan, ƙafa 1000 ya Allahu. To ranar kuma Asabar, ranar Asabar rana ta biyu za ka dinga wato ainihin karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah za ka dinga karantawa. Shi ma za ka karanta shi kamar yadda ka karanta na farko, ƙafa 1000 za ka karanta shi, ƙafa 1000. To sai kuma wato ainihin wanda yake ɓangaren shi ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Shi ma wannan kamar yadda ka karanta guda biyun nan ƙafa 1000, to shi ma haka za ka karanta shi ɗan uwa. To haka za ka yi ka bi wannan tsarin ka dinga karanta su. To wannan ranar Asabar ke ranar wato ainihin Lahadi ne muka faɗa muku, ya Hayyu ya Qayyum ranar Lahadi ne. To wanda za ka karanta kuma ranar Litinin shine kamar yadda kuka ga mun ɗora muku, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shi kuma za ka dinga karanta shi ma ƙafa 1000 ranar Litinin kenan. Wannan wuridin ranar Litinin kenan, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shi kuma ƙafa 1000 za ka dinga karanta shi, amma ranar Litinin, aikin ranar Litinin ne. Sai kuma ranar Talata, aikin da za ka karanta ranar Talata, wato ainihin wuridin da za ka karanta ranar Talata shine za ka karanta salatin Annabi, za ka karanta kamar yadda kuka ga mun ɗora muku. Za ka yi salati, ka yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, za ka karanta shi ma ƙafa 1000 za ka karanta. Shi kuma wannan ranan wato ainihin ranan Talata kenan za ka karanta wannan. To ranar Laraba abin da za ka karanta, za ka karanta astaghfirullah, astaghfirullah. Za ka karanta shi shi kuma ƙafa 1000, shi ma za ka karanta shi astaghfirullah ranar Laraba kenan ƙafa 1000. Sai kuma ranar ƙarshe, ranar Alhamis, shine za ka karanta, shi ma ranar Alhamis abin da za ka karanta shine subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi. Za ka karanta shi. Idan ka gama karanta shi ma ƙafa 1000, shi ba mu ɗora muku wato ainihin rubutun ba, amma me da shi a ciki, subhanallahi alazim azim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi. Za ka karanta shi ma ƙafa 1000. To da zaran ka gama wannan rana ta ƙarshe, to a ranar ɗan uwa sai ka roƙi Allahu subhanahu wa ta'ala akan buƙatar ka wacce take cikin zuciyarka. Ya kasance aikin da za ka yi da niyya a zuciyarka akan abin da kake so Allahu subhanahu wa ta'ala da ya biya maka. Amma me yanayin kaifiya, yanayin yadda za a yi aikin. Idan ka yi ranar Juma'a, to ya kasance ka yi sadaka a wannan rana. Idan ka gama, kana gama aikin ka je ka yi sadaka da duk ma menene yauwa. Abu dai wanda ka san mutane suna ci ko kuma yara, sai ka yi sadakar wannan abu. Haka ranar Asabar shi ma ka yi sadakar wani abu da zaran ka gama. Haka ranar Lahadi ka yi sadakar wani abu da zaran ka gama wannan wuridi. Haka ranar Litinin ka yi sadaka, ranar Talata ka yi sadaka, Laraba ma ka yi sadaka, ranar ƙarshe ranar Alhamis ita kuma ka ɗan yi sadaka wacce ta fi wayancan ranakun, ranar ƙarshe kenan. To haka za ka dinga yin wannan sirri. Da zaran ka gama a lokacin kar ka tashi sai ka roƙi buƙatarka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bi iznillahi, in dai akan abin da muka magana ne, insha Allahu za ka sami biyan buƙata bi iznillahi ɗan uwa. A yi a tura 'yan uwa domin su amfana da wannan sirri, maza da mata kowa zai iya amfani da wannan sirri, yaro da manya, ga duk wanda zai iya yin wannan sirri ya ɗauka ya amfani da shi insha Allahu. To Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.